Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi 'yan uwa, ta kwaɓe, ta jagalgale, ta kwaɓe a ƙasar Faransa. Ku ce alhamdulillah, ku gode wa Allah. Ƙasa ga shekara 2 ga 2024 zauke yanzu, ƙasa ga shekara 2 an yi premier minister guda biyar, an kada gouvernement guda biyar. Depuis 1958 ba a taɓa yi ba sai har yau, sai yanzu. Jama'a, ku kasance wa'ansu irin mutane wanda suke bibiya da neman sani da duk abin da zai faru da kai. Kuma dukkan wani mutum wanda ya zamanto eneminka ne, maƙiyinka ne, wanda shi baya ƙaunan ci gabanka, gurinsa kullum ya tallata lalaci, ya tallata abin da zai nuna cewa kai ɗin ƙasƙantacce ne, ba kowa ba. Na rantsi, duk ɗan Nijar kin da ka ga yana cewa a bar magana akan France, wai mu dibi kanmu, mu bar dubin halin da ƙasar Faransa take ciki, wallahi ban raba ɗaibi ba, ni dai a ji na munafuki ne, ta fassara munafuki ne. Yana da wani abu a cikin zuciyarsa wanda yake nuna cewa shi dama yana da wata manufa, yana da wa'ansu mutane wanda yake ganin su suka cancanta, yanzu ba a cancanta ba. Wannan shugaban ƙasa da Allah ya bamu, wanda munafukai daga cikinmu wa'anda ɗan son zuciya ne suke buɗe baki suna cewa wai ba Allah ne ya kawo shi ba, wai ƙwata ya yi. Shin a cikin al'amari na rayuwa, ɓarawo ma idan ya zo gidanka ya tarar da kai ya kwashi dukiyanka, idan Allah bai ba shi sa'a ba, wallahi bai isa ya zo gidanka ya sata ba. Mulki na ƙasa Allah ne ke basuwa, kuma wai ɗan Nijar zai buɗe baki ya ce wai mon général, wai ba Allah ne ya bashi wannan mulki ba. To kai ka bashi? Shawara aka yi da kai a lokacin da za a yi juyin mulki? Eh, ka san kakan da aka yi? Abu ne idan ya zo, to ka dogara a matsayinka na musulmi, ka sanya tauhidi a zuciyanka cewa wannan hukunci na Ubangiji ne. Babu wani abu a duniya, mu a matsayinmu na musulmai waɗanda mu ga Allah muka dogara, kuma Allah nan muka san cewa shine zai iya muna akan dukkan wani al'amari. Ban mu da wani abu a duniyan nan wanda muke tunanin akwai shi wanda zai iya zakkuwa wanda ba da izinin Allah zai zo ba. Tun muna ciki da kwanaki 40 zuwa kwanaki 120 daga lokacin da muka zama gudan jini, muka zama tsoka a cikin iyayenmu, Allah yake rubuta, yake sa a rubuta mana kaddararmu. Dukkan wani abun da za mu yi gaba ɗayan shi an rubuta rayuwarmu a cikin kwanaki 120 da za mu yi a duniya, ko me za mu yi, hatta ma cewa ɗan wuta ne kai ko ɗan aljanna ne, Allah ya rubuta. Amma wai en tant que musulman, wai musulman, wai musulmi zai buɗe baki ya zo yana cewa wai wannan gwamnatin wai ba gwamnati ba, wai Allah ne ya kawo ta ba, wai a'a, ba wai hukuncin Allah ba ne, a'a, wai ba kaddara ce ba, wai a'a. To menene kai? Me manufanka? Me nuhinka? Eh, ina imanin ka ya tafi en tant que musulman? Jama'a, duk abin da za mu faɗi, mu tuna wanda ya halicce mu shine yake rubuta mana kaddara, kuma ba za a canza kaddara ba, sai dai ka yi addu'a Allah ya kawo ma sauƙi. To muna faɗa muna ƙarawa, ƙasar Faransa na cikin musifa, tana cikin bala'i, idan ta maka daɗi, idan kar ta maka daɗi. Kuma 10 ga watan nan za a yi zanga-zanga wadda ake tunanin ita ce za ta kawar da gwamnatin Macron. Ƙasar Faransa ta shiga cikin musifa na bashi, an ƙara wutar lantarki, an ƙara kuɗin wutar lantarki, ana coupure a ƙasar Faransa, ana shaguna suna rufewa, kamfanoni suna ficewa daga cikin ƙasar. Me yasa ba za mu faɗa ba? A zamanin da take tallan mu a duniya ta ce muna cikin yunwa, muna cikin bala'i, muna cikin kaza, muna cikin kaza, a ta ayi roƙon arziki a hannun ƙasashen duniya. Idan aka roƙo, a zo a zuba kuɗin cikin asusun bankin na ƙasar, a ɗebo wasu daga ciki a sai motoci, a to ana yawo cikin gari ana rarraba ma ɗiyanmu ɗan magunguna, ana ɗiga musu ga bakuna. A zo ana ƙarya, ana shirye-shirye na makirci don duk a tabbatar ma duniya cewa mu ɗin talakawa ne. Alhali mu muna da gas, muna da man fetur, muna da zinariya, muna da uranium. Dan Allah, wai kai ba za ka ji kunya ba, wai irin wannan abun wai a zo ana publier shi ga ƙasar ka kuma, amma kana jin daɗi? Yau an wayi gari babu wata ƙasa ta duniya da za ta fito ta yi alfahari ta ce 'yan Nijar suna cikin yunwa da talauci. Sai dai a ce yalla ba mu da kuɗi, kuɗin ƙasar mu yayi kaɗan. To me za ka ce? To ka gode wa ni'imar da Allah ya yi maka, ya sauƙaƙa maka abincin da kake ci yau za ka same shi a cikin sauƙi. Me yasa? Me yasa mutane har wa yau ba za ku gane cewa wanda ya halicce ku shi yake yin komai ba? To mu ban mu da wani in ba Allah ba, kuma alkawali ne kullum muna nan tare da mon Général Abdulrahman Tchiani, muna kyakkyawan zato wa gwamnatin Abdulrahman Tchiani. Kuma muna kira ga dukkan mambobi na CNSP da su ji tsoron Allah.
Duk abin da za su yi, su tuna akwai ranar da Allah zai tambaye su. Su sun ture wa'ancan saboda rashin adalcinsu, muna kira kuma su ma su zamo adalai. Ban mu da wani abu wanda ya wuce haka wanda muke roƙo ya kasance a haka gare su, su zamo mutanen kirki wanda za mu yi alfahari da wannan gwamnati. Ga dukkan wani wanda yake da kaki a Nijar, ya zamanto mutum ne wanda zai taimaka ma ƙasar nan domin fitar ta daga cikin damuwa. Abun ciwo, ina jin daɗi a ce soja ne ya canza ƙasar nan, ba ɗan demokaradiyya ba. Ina farin ciki a ce yau sojoji sun yi nasara, sun ɗora ƙasar nan bisa hanya, sun gyara ɗabi'unmu da halayyarmu na 'yan Nijar wanda suka lalace a baya, wanda siyasa ta lalata. A tilasta mu mu zama mutanen kirki. Allah ya baku wannan fawa, kuna da wannan ƙarfi. Ku ɗora mu bisa hanyar da za mu zama mutanen kirki, ba ku dinga lallashin mutane ba suna lalacewa. Mutane suna aikata son zuciya, kuna kallo, kun ƙyale su kamar 'yan siyasa. Wai shin kuna neman wani ya zo ya zaɓe ku ne? Ku mutane ne wanda Allah ne ya zaɓe ku ya ba ku wannan mulki. Ku ci gaba da mulkin ku. Duk wanda ya yi ba daidai ba, ku taka shi, ku ɗora shi bisa hanya ya zama mutanen kirki.